Kanku nake.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na shirin jaridu nake zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan biyar tarayya Abuja. Muna ba ku haƙuri dan tsaikon da aka samu wanda biyo bayan tangarɗa ne na na'ura. Tare da fatan za a gafarce mu. A cikin shirin yau mun karɓi bakoncin wanda ke ba bako ba da dukkanin shirye-shiryen wannan gida, Comrade Hassan Sardauna, mai shiri da fashin baki a al'amura na yau da kullum. Idan kuna biye da mu, shirin zai ɗara dukkan a daidai lokaci. A ranka da barka da shigo a cikin shirin.
Malam Abdul Fata da Aisha, barkanku da safiya. Da fatan an ta Amina, kin karɓi sunan Aisha.
Na lalle dai.
Yawa.
To a Comrade, bari mu fara da batun maganan kashe sace mutane da aka yi a jihar Zamfara a wani masallaci bayan taɓarɓarewar yin sulhu da 'yan bindiga. Shi me za ka yi cewa kan haka?
To Malam Abdul Fata, ka san kwanan baya mun yi wani zance da kai a nan wurin na game da ƙoƙarin da wani malamin jihar Kaduna ɗan nan yake ƙoƙari na hadasa da suna. Na ce maka sulhu alkhairi ne, ba wanda yake kin sulhu. To amma ko su gwamnonin jihar Zamfara da na Katsina da suka ki wannan, suka ce su ba za a yi sulhu da su ba, ai sun kawo dalilansu. Sun ce a baya waɗanda suka gada sun ɗau matakin sulhu, an yi kamar sau ɗaya ko sau biyu, bai yi tasiri ba. To ina amfanin baɗi ba rai? Mutane ne da za su iya maka yaudara ko irin su ci amanar abin da aka yi alkawari a kai. Shi kuma dama da zaran an ci ko an tada alkawari, an yaudara, to alkawari ya tashi. Idan baka manta ba, ko in ka gani shekaran jiya, akwai wata karamar hukumar Faskari na jihar Katsina sun yi sulhu da 'Yan bindiga.
'Yan bindiga.
A cikin wanda aka yi sulhu da su akwai wani Adamu Alero. Adamu Alero da ake yake magana, sai dan jarida dan uwanku ya ce mishi, "To da ai kun taɓa yin sulhu a baya, amma kuka tada sulhun nan." Ya ce eh, dalilin tada sulhun nan da aka yi da jihar Katsina da Faskari a wancan lokacin ba don komai ba ne, ya zo ya ga an kama kaninsa, wani ɗan ɗansa. To ko da aka kama wannan ɗan ɗan nasa, irin kamar kaninsa kenan ko ɗan ɗan uwansa, ya ce ya yi ta bincike menene laifin wannan ɗan nasu, bai samu wani dalili ba. Irin ya bi ko za a sake shi, ba a sake shi ba. Saboda haka sai ga to in haka ne, ai shi karen bana shi ke maganin zoman bana. To kaga kenan maganin da nake faɗi shine bai kamata saboda wannan dalilin mutum ɗaya ya zamanto alkawarin da kuka yi domin rayukan da suke salwanta da dukiyoyin al'umma shekara da shekaru da zumunci da mutuncin da aka shato tun kafin kakanni da iyaye, a zo tun tale-tale, a zo a rana ɗaya saboda wani abu ɗaya ya a ce an tada wannan sulhun ba. In kana bibiyan kalmomi na, ah, ni Bahilatani ne, ko Ardo Cabal bai fi ni iya fillanci ba, ballantana wani ya zo ya man gorin Hilani. Amma abin da nake faɗi shine an zalunci Bahilatani, musamman irin ko ɓangaren shari'a ko irin an hada da hukumomi ko na tsaro irin na 'yan sanda, irin mai unguwanninmu da dakatai da wasu hakimai ma a ciki, da kuma da ƙarshe wasu ƙungiyoyi na Fulani wanda suke zama karen farautan baranda. Da Bahillata ne ya yi barna, sai instead ya biya 10,000 ko 20, sai a ce sai ya biya naira 200,000. Saboda ana ƙoƙarin dai ba mai kallon arziki ba ne, ana ƙoƙarin sai an karya shi kawai. Irin rayuwar ta zama yaki halal yaki haram, ba wani abin da mutane suka tasa a gaba banda zalunci. Amma na ce wannan bai kai a ce Bahillata ne ya ɗauki bindiga yana kashe mutane ba, har yana shiga cikin gari ya ƙona mutane ba. Wadda kuma yau idan ka tai Katsina, a Kano, Sokoto, Zamfara, ina son ka je gidan da duk ka je ka rantse ka ce babu Bahillata ne a wannan gidan, ba za ka iya rantsuwa ba.
A duk Katsina.
Haka Kano, haka Sokoto, haka Zamfara, kila haka Kaduna, in dai Bahaushe ne, domin dole akwai auratayya a tsakani. Ai idan yanzu nan misali akwai yata, kila ita ce kaɗai yanzu take jin Hillanci a inda take aure, dukkan sauran babu wanda yake jin Hillanci, ta zama Bahaushiya. Akwai waɗanda yan uwanmu, 'ya'yanmu duka sun ba mai Hillanci. Dalilin me? Auratayya ta shigo tsakani. Saboda Allah, sai in kalli Bahaushe sai in ce mutumin banza ne, ko kuma Bahaushen da ya san ni sai ya kalle ni ce ni Hassan Sardauna mutumin banza ne? To.
Amma idan har ba za a haƙura da kaɗan ba, to da yawan ma ba za a iya haƙura da shi ba. Shi ya kawo wannan abin da kake gani a yanzu, domin an samu rashin sulhu irin ko wani abu ya shigo tsakani, ai akwai ƙofa, wato daman a ƙara zama. Don me za a yi wannan? Wannan shi yake nuna cewar harkan tsaro yana da ban mamaki, yana cikin wani tashin tashina. Tashin tashinan shine irin yaushe za mu samu abin da muke nema, yaushe za mu zama masu hankali, yaushe za mu koma a turbar gyarawa da ginawa. Domin abin da nake so ka sani shine a wani ɓangare shugabanni wanda suke a cikin madafin iko a ɓangaren arewa sun zama irin, akwai wata bera da Kwankwaso ya faɗa, sun zama beran dinka. Sata kawai suke yi, cin amanan al'umma da aka ba su, ba su da ranan gyara. To a yanzu ma misali idan ka je jihar Niger, na ga gwamnan jihar Niger na faɗin cewar sai ka ba an baka lasisin yin wa'azi ko kuma huɗu ba.
lasisin Dama za mu
yawa. To amma ko kafin mu ji wannan, mu koma can Zamfaran. Ina son ka san da cewar dole ne sai mun yadda haƙƙinmu ne mu tashi tsaye, gwamnati ta shigo, mu ba ta gudunmuwa, mu mara mata baya, sannan mu yi abin da ya kamata. Ai abin da yake akwai shine abin da yake kawo mai Bahaushe yake cewa rigima. To abu ɗaya ne yake kawo rigima. Rigiman da in ka ga ya balle, to rashin adalci ne. Shi kuma adalci, idan aka yi shugabanci da adalci ko da kafirci zai tabbatu, amma shugabanci ba zai tabbatu ba idan da zalunci ko da musulunci. Idan mutane ba su san wannan ba, to suna cikin haɗari sosai. Domin ai duka waɗannan abin da na faɗa a baya, na gaya maka dalili na yadda an zalunci Hilani. Hilani duk inda ka tsinci Bahillatani yana tafiya da bankinsa, shanunsa shine bankinsa, shanunsa shine kasuwarsa, shanunsa shine kaza ɗinsa. Amma yana buƙatan ilimi, yana buƙatar ruwa, wanda shi abin da ake kirari nage daɗi goma. Na san kila ka san fasarar nage daɗi goma. To idan ko ka san nage daɗi goma, ba abin da yake na nage babu riba. Kai da kake kiwon sa kana da kuɗi, kai da zaka saye shi kana da kuɗi, kai da zaka tura a je mayanka kana da kuɗi, kai da zaka yanka kana da kuɗi, kai da zaka sayar a mayankar kana da kuɗi, kai da zaka yi dakon abinci naman ka kai tukuba kana da kuɗi, wanda za ta saya a tukuba ta je ta sayar a gidan abinci tana da kuɗi, yaranta da suke mata aiki tana da kuɗi. In banda nage daɗi goma ba ne, wa zai baka irin wannan? Amma duk da haka ba a ga wannan ba, sai har yanzu akwai waɗanda in sun kalle ka suna kallon in kai makiyayi ne, kai mutumin banza ne. A nan garin akwai ran da na ga wani ya tsaya, ba zan faɗi kowace kabila ba ce, tana zagin wani, yana zagin wani yaro makiyayi. Sai na tsaya, sai na yi fakin, sai na ce kai ne mai yare dan Fulani, na ce shanun nan naku ne? Sai ya ce a babansu ne ke ma riƙe shanun wani mutum. Sai ya faɗi sunan mutumin. Na ce kai ka san mai shanun nan? Nake tambayan shi wancan mutumin, na ce oga, ka san wancan mai shanun nan? Ya ce a dan me kake zagin yaro don ka gan shi bahillata ne? Kai azalimi ne. To dan wanka ne yake da shanun nan. In ka isa ka je, ko ministan Abuja ya taba shanun nan sai ya kwana ba inda baya so, heransa ya ɓaci in ya yi dubu. Wallahi wanda kaga yake kiwon nan ya fi ƙarfi. Sai ka je Spaniya, ka je Madrid ko Barcelona, akwai ma ranar kiwo na duniya da suke yi so a can kasan. A ranar za a hitar da shanu da awakai, kasan suna da awakan nan masu gashi da shauransu, sai su cika tituna dan ba wanda isa, tun da safe har da yamma kowa abin da yake celebrating kenan, wato ake ana yin ta
shekara. Kuma bari dan tsokaci kaɗan da kai dan baya kaɗan, kai magana batun shanaye misali wanda yake a waɗannan ba akwai wani babban mutum ne. Shin kenan kana nufin yawanci shanaye da muke gani su a nan birnin tarayya Abuja, yawanci makiyayan nan wayannan Fulani ba su ne ke da
Wallahi ba nasu ba ne. Ba wani dan Fulanin da yake cikin birnin tarayya tsiko nan in ba a cikin dajin gefe-gefe ba, irin su Bwari, irin su Kwali, irin su Kuje, in ma municipal ne can irin su Sharati, bayan Sharatin ma yanzu ta zama su Gugugu da shauransu. Amma in dai nan cikin municipality nan da kaga ake kiwon shanu, ko ka ga shanu can bayan Wuse Market, ko ka gansu nan gangaren Zanfo, ko ka gansu a central area. Ba ga wani yaro da aka yi bidiyon su ba ya ce in Wike ya isa dan halal ya zo ya tura musu shanu, ya je kusa da Central Bank yana kiwo. Ai ya san shanun ba nashi ba ne. In Allah ya ji kan MD Yusuf marigayi, wani drama ta faru lokacin yana raye. Ka san gidan shi na nan Asokoro. Wata ta kama gida kusa da shi, sai ga shanu da yamma suna dawa, shanunsa ne. To shanun MD Yusuf ne zaka ture ko zaka kuskura ka gwada shi? Tsohon IG na 'yan sanda wanda ya fi shekara 40 da yin IG.
A lokacin Jonathan. Ta yi ta zage-zage, shanu sun lalata wuri da shauransu. Ashe budurwan babban mutum ne. Har ma ta yi aka je aka kira, aka kawo wani ko assistant commissioner ne ya zo yana baba kaza kaza, bai san waye ne ba. Wannan Abba Suleiman din, in yana ji na dan Jahun, shi nan take aijin tsohon aijin MD Yusuf Marigayi ya waya, sai gashi yana zuwa, ya zo da convoy da komai. Idan bura uba sai dai kashin wando, kai ka san abin da zai faru. Sai saboda haka idan ka yaudari kanka, akwai waɗanda ya fi ƙarfinka, ka tattara hannunka shine. Amma abin da ba a ma mutane adalci, masu shanakan nan da shauransu da suke morewa, suke da miliyoyin nerori a hannun hilanin nan, ba sa gaya ma mutane shanunsu ne, ba sa fitowa su yi magana. Idan ma za ka zauna da su a kan teburi, da su ake haɗawa a yi zage-zage. To kaga wannan shine cikakken rashin adalci da rashin sanin manufa. Shi kiwo da ai tattalin arziki ne yake karawa, ƙarfin arziki yana karuwa ne ta hannun kiwo a wasu ƙasashe. Idan ka je irin su Argentina, menene abin nan ɗinsu? Idan ka je Netherlands, Netherlands ma ba ta da abin da ya wuce nono. Wannan yogurt ɗin da 'yan mata in ka shiga za ka ga ana ɗaukan yogurt ana riƙan shi haka mai tsadan tsiyan nan. Kai yanzu kila baka isa ka je irin shagunan nan ka sayi yogurt ba.
Wane mutum?
Yawa, to amma ba na Najeriya ba ne, amma ana rena ka. To wai kuma wani sai su ce maka wai mutanen. To ni abin da ban yarda da shi ba, bahillata ne ya ɗauki wannan damar ya ɗau bindiga ya kashe al'umma domin wani dalilinsa ko an cizguna mai ko wani abu. A'a, to amma gwamnati ya kamata da dawo ta sa ido domin ta ga cewar wa'annan abubuwan, wato musamman gwamnatin arewa, Malam Abdullah Abdul Fatah, idan ba mu tashi ba, billahi lazi la ilaha illa huwa, za mu sha mamaki. Idan ba duniyar arewa ta yi haɗuwar butan ɗan tasha ba ce shege nake.
A cikin waɗannan abubuwa, mu leƙa jihar a Niger, inda jiya a jaridar da ta fito da Daily Trust jiya ta wallafa labarin da yake cewa gwamnan an jiyo gwamnatin jihar ta Niger ƙarƙashin gwamna Umar Bago sun kafa doka na cewar babu wanda ya sai sake gabatar da wani wa'azi na addini ko kuma abin shafi huɗu ba tare da ya gabatar musu da wato takardar a rubuce ba, sai sun ga me zai faɗa. Saboda hakan watakila ayi ne don a magance harkar matsalar tsaro da kuma harkoki na yau da kullum da dai makamantansu, wanda ya kafa hujja ya ce ko a Saudiya ma haka ake yi. Amma dai har zuwa yanzu wasu malaman da hakan da ya ja cece ku ce har zuwa yanzu da muke wannan magana. Menene ra'ayinka akan haka?
To ai shi doka na Allah, ai doka an ba na Allah ba kwana 7 yake.
To me kake nufi da Me yasa?
A to ai ba zai dore ba. A to saboda ai ba doka bace ta Allah.
Ya ce fa suna amfani da 'yan sanda da civil defense da DSS.
Ban hana ka ba, ai na ce doka an ba ta Allah ba kwanan ta 7.
Wannan kuma ba ta Allah ba.
Ya to ba ta Allah bace. Abin da nake so na gaya maka shine a nan wurin irin abin da yake yi a wani ɓangaren yana da kyau. Akwai a kuma inda ya zurfafa tsarinsa. Na farko dai ko za a yi malamai suna cikin waɗanda suke wayarwa da mutane kai. Ɗaya daga cikin aka yi Muslim Muslim ticket ɗin da ya ci zaɓe yana tunkaho shi gwamnan mai take da suna Niger ne, a yi cikin wa'azin waɗannan mutanen ne. Allah ya sa ma a yi hakan ya gane ruwa shayi ne.
Na'am.
Wannan kuma gaskiya ne.
A doka ta tabbata.
Za ta yi tabbata dai.
Na.
Amma ina son gaya maka ci gaba da yin ta, akwai dokokin da tuna nan a Najeriya inda ana amfani da su, kai akwai wanda wani bai isa ya motsa ba. Amma ina son ka san da cewar zai yi dokar, amma idan ya bai ma hankali ba ita za ta shi za ta cinye. A inda ake magana a Saudi ana kaza, Saudi ba su suke ɗaukan duk masallaci nauyin wani masallaci da ka gani ba?
Ƙwarai da gaske.
Duk wani malamin da ka ga yana hidima ba ma gwamnatin Saudiya ba ne? To kai wa yake ɗaukan nauyin malaman mu?
Lalle dai kam.
A ya kake so ka zo ka zama kana son ka zama irin abin nan gala hanga a cikin tsarin? A muna yaba mishi, mun yadda gwamna ne, mun yadda kuma yana ƙoƙari, amma kada ya yi abin da zai dame shi nan gaba. A cikin abin da yasa yake son ya regulating din harkar malaman nan, me suka yi na ba daidai ba a jihar Niger da ba a yi shi ba a Sokoto ko a Enugu ko kuma a Kano?
Na'am.
A to magana ne ta gaskiya ai. In akwai wani malami ne da yake da wani abu da yake yi ba daidai ba wanda ya saba wa musulunci, ko ba gane ba? Akwai hukumar kula da wannan a ƙasar nan, irin sai a gayyato waɗannan malaman sai su zauna da shi su yi magana. Idan fitina zai tada sai a hana shi. Amma ba zai yiwu ba ka kalli kamar jihar Niger wadda kashi 90 bisa ɗarinta musulmi ne, kuma kai ka zo ka ce musu wai dole sai abin da kake so za a yi. Ai an yi a wasu jihohi ya tsallake kai.
Wasu ma sun ce kwana nawa ne zai iya ta zai
Shi yasa na ce maka Ai doka in ba ta Allah ba kwana 7 take yi. Yanzu tun kafin a haife ka ake ce maka shan giya haramun ne. Ka taba jin an canza?
Lallai dai ka tana na haka.
Ai, akwai dokan da tun da ka taso an ce ba in kai kaza laifi ne. An yi?
A'a.
Ba kana ganin otal otal ba?
Ai, ga
To dokan Najeriya ta haramta ka shigo da macen da ba naka ba.
A hotel din?
Eh, kowane irin hotel da ka sani. The Hoteliers Act, idan ka je a Hotel Act na Nigerian Constitution za ka ga wannan magana. Amma na haka ke yi.
Ah, lallai dai
Yanzu maganar da muke so mu gaya maka shine dokar irin ta Allah. Ai akwai abubuwan da ka sani cewar ka san ga yadda take, amma doka ce ta federal constitution na Najeriya. So idan ka matsa za ka faɗi, za ka yi abin da zai dame ka ne. To abin da nake so ka sani shine yana da kyau a ɓangarensa. In yana da kyau ne, mun taya shi murna. Amma idan ya saba wa addinin Musulunci ne, yayi ne domin ya ci fuskan addinin Musulunci ne, don ko kila malaman da suke kusa da shi ba su gaya mai gaskiya ba ko wasu dalilai. Kai Allah ba barin gaya ma wata magana. Bahaushe da iya maganansa ya ce
Ba ta
wanda Allah shi kawa faɗa baya faɗa. Su wa'annan mutanen, malaman nan da shauransu, Allah ne ke musu faɗa. Saboda haka ko ba su yi faɗa ba, za su yaƙi Bago idan ba daidai yake yi ba. Amma idan daidai yake yi, dukkansu in za su taru su yaƙe shi, wallahi ba zai yaƙu ba. Ai alƙawari ne na Allah.
Ƙwarai da gaske.
Idan kana kan layin daidai, duk wani wanda zai zo ya yaƙe ka ba zai kai labari ba.
Bari mu leka ɓangaren tattalin arziki inda ke ta turka-turka, inda a zuwa yanzu ma Dangote ya ƙara fitowa ya bayyana cewar akwai wasu mafiyas da suka sako matatar mansa a gaba suke so su kashe ta, wanda ko a farkon fara ta ai an ji shi yayi kuka irin makamancin wannan, inda yake cewa nan kuma akwai wasu mafiyas da suka sako shi a gaba, kuma lalle an ga hakan, domin kuwa a wannan satin an gan shi a jikkace da irin yanayi na damuwa, a firkice da kansa da ya makamansu da dai makamantansu. Shin in dai har za a iya cewa matatar man Dangote ta taimaki Najeriya, ta janye kusan wato a layi dogayen layukan mai na shekara 50 a Najeriya, kuma a ce yau ga wasu mafiyas makiya Najeriya, shin ya ka kalli al'amarin? Na'am.
To abinda dai nake so ka sani, akwai wata magana guda. Na farko, tun ran da Dangote ya yarda cewar zai yi wannan harkan, ya san cewar zai gamu da tasgaro da adawa da hasada. To amma a Najeriya ita kamfanin man fetur na ƙasa tana da wasu mutane, cabal, wasu manyan mutane wanda ba ka iya taba su.
Tofa.
Da aka cire, me yake da suna?
Mele Kyari.
Mele Kyari. Akwai mutumin da ya fito ya yi wata magana, na ji hirar, ya ce ai kamar ka yanke ɗan bindin maciji ne, amma ka bar kan.
Subhana.
Saboda me? Saboda akwai mutum 17 ko 27 ne wanda cabal ne, ba abin da suke yi banda mortgaging din rayuwar 'yan Najeriya a harkar mai.
Subhana.
Har ma ya faɗi sunan wani a fusace. Kuma wannan mutumin da nake magana shine ɗan jarida ne, ɗan jarida ma ɗan gwagwarmaya ne, kuma kowa ya san shi a ƙasar nan. Na kuma tabbatar wanda ya faɗi sunansa ya ji sunan. Kuma ai an yi wani shirye-shirye wanda a wancan harkar lokacin da 'yan jaridu, Dangote ya ɗauki kafafen yada labaran Najeriya yawanci ya kai su suka zagaya suka ga refinery, in baka manta ba. Kila ma har da naku akwai wanda ya wakilce ku, shine ban sani ba. Amma daga ƙarshe wannan abun shi ya taimaki a Dangote wajen ko a bashi man Najeriya ko ba za a bashi man Najeriya ba. Hasali ma bugun farko yana son ya rage kuɗin man. Ai makon da ya wuce shi ma hakan suka ce Allah hana su a hirɗinsa idan ya rage. Kana kallon 'yan nufin suka je suka ginda motoci a ƙofar refinery ɗinsa. To abinda ban sani ba a nan wurin, a'a, bai yadda da ƙungiyar kwadugo ba ne. Idan bai yadda da ƙungiyar kwadugo ba ne, to nan ya yi kuskure, domin duk mutumin da ya kafa kamfani dole ne a ce akwai ƙungiyar kwadago a wannan mai take da suna ma'aikatar, domin doka ce ta duniya. Amma idan ma hakan ne, irin kai ka san mutanenmu, sai ya zamanto kila ba yadda kake tunani ba ne ake so a kafa ƙungiyar. Kila wani mutum ne dan baki da kunu yake son sai ya miƙa hannu ta kai ya taɓa zobban gidan refinery wa yake da suna Dangote. To a daidai wannan lokacin ai ya gaya maka cewar a wani interview da yake cewa ya san drug 'Yan ƙwaya kenan ko na duniya suna da ƙarfin gaske, amma bai taɓa sanin cewar ƙarfin cabal na mai ya fi ƙarfin wa'ancan ba.
Na 'yan ƙwaya ba.
Ya fi na 'yan ƙwaya ba. To duk wanda ya faɗi wannan maganan, kai ka san cewar ai ya ɗan duka.
Ha, ba kaɗan ba.
Wato saboda haka sai ka san wannan, sai 'yan Najeriya sun fito kwansu da kwarkwatansu wajen taimakon wannan mutumin a kan wa'annan azzaluman mutanen da suka bar barin kowa ya zauna lafiya. Domin idan da ta Dangote ne, ina gaya maka akwai yiwuwar mai Najeriya a yanzu da bai fi naira 500 zuwa 600 ba, amma kwata-kwata ba za su bar shi ba.
Subhana.
Yawa, amma shi kuma a can wancan ƙungiyar ta union din, idan yana baya son kamfaninsa ta union ne, to a nan kuma bai yi ma kansa adalci ba, domin baka da yadda zaka hana abin da yake existing, wato yake kai, domin babu wata ma'aikata, ai ba shi bakon abun ba ne. To idan ko haka ne, shauran ma'aikatan nashi, kamfanoninsa, irin kamfanansa na siminti, na taliya a baya, duk da yanzu baya yin taliya, ya sayar wa wata kamfani, kafin nan da wani shekara ɗaya ne ko biyu za su daina amfani da sunansa. A duk inda yake, in dai babu ma'aikata, ba ta da union, to tabbas shi ma yana zaluntar mutane. Wannan kar ka cire ɗaya, domin na san menene ake nufi da union. In dai wannan gidan ma'aikatar taku ba ku da union na cikin gida, to akwai nau'in zalunci. Kowaye ne ka gaya mishi wannan, kai dai ka ji kalman ba ta da daɗi, amma dai haka maganan take. Dangote ai ina san shi, ina san shi saboda me? Yana zuwa ma mutanen Najeriya da alkhairi, amma kuma kar ya zamanto don kana zaka zo ma mutane da alkhairi, a idan har zaka kwantar da hankali ka ki union ta rayu a ƙarƙashin ka, in ba wani abu ne suka zo da shi lauje cikin naɗi ba, ko ba gane ba, a yi ta irin faro-faro kowa ya ga yadda inda aka dosa, to tabbas kana son kai maka zama azzalimi, ko kuma akwai inda kake zalunta mutane shekara da shekaru, wanda kuma wannan shi zai sa kai ma ba za ka ɗore ba.
Baya ga wannan, mukalli menene ra'ayinka kan yadda gwamnati tarayya take ƙoƙarin karya farashin abinci, wanda 'yan Najeriya suke tofa nasu albarkacin bakin, suna cewa to dama za a gwamnati ta iya karya farashin abinci ta basu ta suka sha wahala a shekaru 2 da dai makamantansu. Wasu kuma suna zargin cewa an yaka watakila ko don a karya 'yan arewacin Najeriya, tunda su ne kan gaba wajen wato fidda kayan abinci a ƙasar nan. Me yasa za a shigo da abinci daga ƙasashen ƙetare domin a karya su na cikin gida?
To kaga inda ake samun matsala da ni kenan, wannan kalmar na kare arewa. Wa yanzu ba za mu iya duba Najeriya a matsayin ƙasa ba sai an kawo wani ɓangaranci?
Eh, wata ai sun ce su ne kan gaba wajen samar da abincin da ake amfani da shi.
Wannan maganar da kake faɗi, sanda suke kan gaba, me suka yi domin su taimakawa ƙasan ko ɓangaren su a matsayinsu na 'yan arewa? Me aka yi? Idan ka je Kura ko ka je wasu kasuwanni na arewa, za ga ana ɗiban shinkafa tirela tirela ana yin kudu da su, kuma a je a yi packaging ɗinta a dawo ana saida maka ita. Idan Amina ya ci, sai ta ce a ce mata 'yar Thailand ne.
Lalle dai kam.
Kuma ba 'yar Thailand ba ce, 'yar Kura ce ko Bauchi ko Jigawa ko Taraba ko Adamawa ko Kebbi ko Gombe. Abin da suke yi kenan. Kuma ina son ka san da cewar wa'annan shinkafan da aka dinga samun matsala a baya, idan ka je wani store din a Kano ko a Sokoto ko a Anambra ko Gombe, kana iya samun store din da za ta ɗauki shinkafan tirela 500.
Kwarai da gaske.
Kuma akwai shinkafar, amma an ƙi a fito da ita.
Subhana.
To kuma yanzu nan lokaci ya yi, ka san hannun da ya ƙirga riba wata ran sai ya ƙirga faɗuwa. Kuma duk abin da ka yi, idan alkhairi ne ka shuka za ka yi ga alheri, idan ma sharri ka shuka za ka gani. Ko ba gane ba? Wasun su cikin su wanda suke da daman maki fiye da kowa, ai ba su dage domin su kawo ma talaka ko yan uwansu sauƙi cikin rayuwa ba. Sai da aka sai ya kai mutane mata a irin arewacin Najeriya, ka san tururuwa?
Na san.
Ka san tururuwa? Suna haka tururuwa, suna fidda hatsi, su je su wanke su ce billahi lazi la ilaha illa huwa.
A'udhu billahi.
Wannan ba ko kafara ba zan yi ba. Kai ma in ka rantse ka ce Sardauna ne ya gaya ma, ba za ka yi kafara ba. Tsabar yanayin shiga da aka yi, tafasa ake ci.
A'udhu Na ji labarin.
Ko baka gani ba? Aka koma tafasa kwananta ₦200. Wa'annan manyan yan kasuwan da kake magana suna nan, Allah bai kashe su ba, jin daɗi suke yi. Akwai wani bidiyo da aka dinga nuna wani yaro, to ko content creator ne, irin mai wasan kwaikwayo ne ko ba wani abu ne, sai yana nuna cewar wannan buhun ₦100,000 na siya ko 80, sai ya kai 150 ko 100 kaza masara, sannan ya sai da ita.
In ya isa ya je sai da ita 50,000 yanzu.
Ya fito ma ya ba da haƙuri a kwanakin.
Ya ma fito din?
Ya fito ya ba da.
Ya yi ma Allah ya shiga hurumin Ubangiji ya gane.
Eh, saboda lokacin da aka samu karyewan abincin.
To irin Yo, Allah ba zai karya shi ba, shi waye? Yana faɗin da har ya ce in ka ji haushi ka zo ka marai.
Yana faɗa da alfahari.
Da alfahari da shiga hurumi na Ubangiji.
A'udhu.
To ina son ka san da cewar wanda ba su faɗan ba suna nan, wasu sun fi shi mugun hali. Kaga shi ya gane ma har ya zo ya ba da haƙuri. Amma ina son ka san da cewar wannan abun shine matsalan. To bari mu zo inda ake nufin ko an karya arewa ko za a karya arewa. Da in an ce za a karya manoman 'yan Najeriya, sai in ce maka eh. Dalili, wannan saukin abincin da ake shigo da shi a dako ake yi, menene ake cewa importing, menene importing?
Na'am, shigo da shi.
Shigo da shi ake yi daga wasu ƙasashe, wanda kuma ƙasashen nan ba su kai Najeriya ba girma. Kuma a cikin wanda ake shigo da shi ga nau'in algus da tuntuni aka san da haka.
Ƙwarai da gaske.
Sannan mutane sun ɗauki kuɗaɗe manya-manya irin su BUA ɗin nan, irin su Dangoten nan, irin su tunamin wannan ɗan jiga ɗin nan, Gerawa, irin su Mangal, irin su wa irin sun zuba biliyoyin nerori akan harkar noma da cashe shinkafan nan. Yanzu ga sunan wuraren su sun zama empty. Kaga automatically maganan karya su ya tabbata. Amma ina son ka sani shine akwai abin da Bature yake cewa temporary solution ne ko permanent solution na karya wannan abincin. Temporary solution ne. Idan kuma temporary solution ne, irin ba a taimake mu ba. Amma mutum mai ƙaramin ƙarfi iri na irin ka da shauran wanda duk yake nan wurin ko yake jin mu, ai mu alfahari ne. Na sayi buhun nan 100,000 da naira 5,000, yanzu ina saya wajen 60,000 da wani abu, wani ma logo bai kai ba, saboda zan je in sayi yar Hausa ne, ba ruwana da wani abu na duk da na san ƙarya da akwai turancin da kuke yi, packaging ko? To duk da na san wancan packaging ne, saboda haka ba zan sayi wancan, zan jiga sai kura nan yar garinmu a cashe min a gabana, a yi komai, a ɗauka a sa min a mota.
Ga yar kura.
A yawa. To idan maganar gaskiya ake yi, yanzu na ce ban samu sauƙi ba, na sayi abu 100 da wani abu, yanzu na sayan shi 60 da.
An samu sauƙi.
Ya ilahi alamina, shi talaka ai sauƙi yake nema. Kuma ai wannan abin da gwamnati ta yi, talaka abin da suke nema kenan. To amma shi ma shugaban kasan ya ce ma a ƙara karya farashi.
Kwarai da gaske.
Ko ba haka ya faɗa ba?
Haka ya ce.
Kafin ya yi tafiyan nan. To kuma idan aka yi sai a ga laifin shi. Kai da kake da wancan daman ka same ta, me kai domin ka samu ma al'umma sauƙi? Kai wakilinmu ne a nan gidan. Haka Amina wakilinmu ne a nan gidan. Ni wakilin ka ne a inda baka nan. Ya kamata in maka adalci inda baka nan, ya kamata. Ya kamata ta yi min adalci inda bana nan, ya kamata. Haka kai ma ka yi min adalci, domin idan kai dan jarida ne, to akwai malamin makaranta. Idan akwai malamin makaranta, akwai soja. Idan akwai soja, akwai dan kasuwa. Idan akwai dan kasuwa, akwai direban jirgin sama. Idan akwai direban jirgin sama, akwai direban jirgin ruwa. Idan akwai direban jirgin ruwa, akwai na ƙasa, jirgin ƙasa. Duk wayannan ma'aikata ne daban-daban. Sai ya zamanto kowanne yana zuwa aikinsa a madadin ƙasa ne, ba yana zuwa don kawai don kansa ba ne. To haɗarin shine ba mu da kishin ƙasa, abin da Bature yake cewa patriotism. Daga kuma ran da aka ce maka baka da kishin ƙasa, to mun shiga uku.
Comrade, a gurguje, menene wato matsayarka kan batun yajin aiki da aka shiga da ƙungiyar wato likitoci shiga na dindindin a nan birnin tarayya Abuja, wadda ya tsaye da ayyuka cak a nan asibitocin birnin tarayya Abuja?
To ba don ma irin Allah ya sa zan zo hira ba ne nan wurin, da yanzu haka ina wurin jana'izan wani ɗan siyasa wadda kaninmu ne, aboki ne da shauransu, wani wanda yaro da ka sani, buhun barkono.
Na'am, eh, lalle.
Yawa, yau za su yi burial ɗinsa. Ba don ina zan zo nan ba, da can nake, dan ina da niyan in je. Ɗaya daga cikin dalilai shine ko da aka ɗauke shi daga inda bai da lafiya aka kai shi asibitin Asokoro, ba likitoci. Aka kawo shi National Hospital, ba likitoci. Dole aka yanke hukunci a kai shi asibitin indiyoyin nan, Primus ne ko menene, na Karo.
Na'am.
To kuma ko da Yawa, Primus.
Primus.
Ko da aka kai shi wurin, karfinsa ya ƙare, sun riga an ya jigata.
Ya jikkata.
Ba ka da yadda za ka yi ka resuscitating din shi. To amma dama mutum bai mutuwa sai kwanansa ya ƙare. Amma ina karanta maka irin jallin da jigilan da aka yi kafin a kai. Ban san da dalilan da ya sa likitocin nan suna yake yajin aikin ba.
Sun ba da gargaɗi har na mako ɗaya ba a kula su.
Sun taɓa ma ɗan ne hakan.
Ranar 8.
To abin da ban sani ba shine, ka san a duniyar Najeriya ma'aikata biyu ne suka fi zuwa yajin aiki, da likita Da malamin jami'a. Ba malami ba, malamin jami'a.
Malaman jami'a.
Ai malaman firamare nan suka yi wata 4 ko kallon arziki ba a yi musu ba a garin nan. Sai daga baya dai aka rasa yadda za a yi.
Lallai dai kam.
A maganganu suka yi yawa, sannan Allah ya sa suka koma karatun. To har yanzu ma akwai ƙananan hukumomin da sun kasa biya shauran 'yan mai kuke ce mishi arrears na wasu 'yan watanni ko 2 ne ko 3 da ya rage. To amma wasu sun biya. Amma abin da nake so ka sani shine a Najeriya ƙasa mu ce, ba mu da wata ƙasa da ta wuce Najeriya. Saboda haka dole mu taho tare, mu menene, mu sa ɗan ba mu gyara ta da kanmu. Ba wani wanda zai zo, ba za ka wani mala'ika daga sama ba zai zo ya gyara ba. Mutum ne dan uwanka kawai zai zo a bashi wannan jagorancin ya gyara. To hakan kuma zai sawwaka da samuwa ne kawai idan aka yi abin da ya kamata. So ina son in kira da babban murya gwamnatin Najeriya ta dubi Allah, ta dubi al'ummar Najeriya, ta dubi rayukan al'ummanta. Ai idan aka baka madafan iko, rantsewa kake zaka kare al'umman, rayuka da dukiya da shauransu. To su duba wannan alkawarin da suka yi tsakaninsu da Allah, su ba da dama a yi wannan abin da ake yi. Yin hakan zai taimaka mana, su kuma likitoci su samu wuri na musamman da za a haɗu domin ganin an samu makoma ingantacciya.
Na to muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, shirin na shirin jaridu da ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a farkon shirin, kun dai ji yadda muka karanta muku kanun labarai daga jaridu daban-daban a wasu wato wannan din. A dukkan lokaci yadda zamu ba ku dama domin shigo a cikin shirin, ku bayyana ku dama, wato ku bayyana ku ra'ayi. Ga kira na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
A faɗaɗa, barka da shigowa, tare da fatan zaka takaita.
Eh, Abdul Fatah, ya kamata ka wannan fada, ai na kwana biyu ba hayo kan network.
Eh, a lalle dai kan kawai da sai a siyasa in ka shigo ka baje ku halinka a can.
To alhamdulillah, Abdul Fatah, suna na Awal Abbas a faɗaɗa. Na kira wayan daga babban birnin da babu irin shafaɗin duniya, birnin Zaria a jihar Kaduna.
Na ɗauka Kano ne ai.
Jalla.
A ba shi ma wannan da yake kusa da kai, ai daga Zaria in koma kana ai.
Lalle dai kam. Na'am.
Kwarai kuma. Sannan ina masa fata alkhairi ƙwarai da gaske, yau ya yi abubuwa dan kasuwar lokacin wani dan bambancin siyasa da shi. Kasuwar lokaci tun da shi yanzu zaki da mai ya ratsa shi.
Na'am.
To duk wanda iya ta aura baba ne.
Lalle dai kam.
To amma yau da gaskiya ina tare da shi tsakani da Allah, wato Dangote Allah ya saka mai da alkhairi, Allah kuma ya sa ya gama da mahaifiyar shi lafiya. Allah ya kara masa buɗi.
Amin.
Kwarai mu yan arewa, duk da shi dan Najeriya ne kuma arzikin shi na ko ina a duniya ma, ba ma Najeriya ba. Mu kuma a matsayin shi na dan arewa kuma a matsayin shi ma ce dan Zaria, dan duk abin da ya zama a Kano to magana Zaria ake. Kwarai wannan abu da yayi ya yi abubuwa ne na kishi kuma na san ƙasa kuma na niyyar da za a yi 'yan ƙasa su samu sauƙi. Musamman yadda Bola Ahmed Tinubu ya wurga mu a cikin masifa da bala'i da halin kakanikayi tun daga nan da aka rantsar da shi, ɗan Najeriya ke cikin masifa da bala'i, cikin wayo wayo, tun daga nan da ya ce ya janye tallafin mai, dan Najeriya sai inda zai sa kanshi. Mata yanzu aure mutuwa yake yi, masana'a sarasa tun daga nan da mai ya daga, to har yanzu ba sauran sauƙi sai na Allah. Wannan abu da shi Dangote ya yi, mun gamsu, mun amince, mu abu ne wanda yake son ya taimaki talaka, ya taimaki kasa. Duk wanda su ba su yadda da wannan abu ba, to ba ma san kasa ba ne, ba masu kishin al'umma ba ne, ba masu san talakawa ba ne, kuma Allah ya ruguza su. Duk irin tarihin da za su yi, Allah ya karfafe shi, Allah ya taimake shi, muna goyon bashi 'yan Najeriya, Allah ya kara masa buɗi. Na biyu kuma bari tafi a gurguje, tafi jihar Neja. Gwamna ya bani mamaki, dan gwamnan ne da yanzu yana daga cikin gwamnoni in zaka cire gwamnati ɗaya, biyu, uku wanda ake ɗan kyauta ne zato ana ganin mutumin kirki ne, amma yau a harkar addini ne ma zai ma addini kamun kama karya, wai saboda lalacewa. To ko gwamnatin musulunci muke a Najeriya, ban da barkana ba gwamnatin musulunci, gwamnati ne da wani demokarati, kuma demokarati ya ba kowane ɗan ƙasa ya faɗa albarkacin bakin shi in dai bai saba kundin tsarin mulkin Najeriya ba. Saboda haka balantana akan musulunci, wai saboda lalacewa da raini ka ce wai sai limami huɗu ba wai sai an rubuto an kawo muku. Duk mutum zai wa'azi sai an rubuto. Gwamna na tsohon gwamna na Malam Nasiru Rufai ya so ya ɗan irin wannan lokacin wa'azi na watan azumin Ramadana a jihar Kaduna, ya ce duk wanda zai wa'azi sai a ya zo ya karɓi lasisi, amma shi ba ma irin wannan yayi ba. Amma shi na ma ya muna abin ya yawa ko da ba wa'azi ko ni sai saboda kawai mu muna mai zargi saboda wani abu na siyasa. Ya sani cewa Ubangiji ya fi ƙarfin kowa, addini ba abin wasa ba ne. Yawa Allah ya fi ƙarfin kowa. Wannan kuma da kai Allah ne ya ga dama ya bashi, kuma kafin shi mutum ne suka yi kuma za su sauka.
Dole malamai muna ƙara kira su ji tsoron Allah. Idan shugabanni sun yi abin da ba daidai ba, mumbari nan ne Allah ya ara musu fito su yaƙe su a mumbari su gaya musu gaskiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske a faɗaɗa, an ce ka takaita amma ka faɗaɗa.
Da fatan za ku tashi lafiya, Allah ya ƙara mana.
To muna godiya Awal Abasa faɗaɗa daga Zaria. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To Abubakar dan Hausa Kwantagora a jihar Neja, barka da shigowa, ina gudunmawarka a cikin shirin?
To alhamdulillah, Hassan Sardauna ya yi shari bakin gwargwado, Allah saka masa da shari, amma ba kullum zan ce mashi yayana ba.
Na.
Yawa, saboda haka ina so zan yi tsokaci kaɗan akan maganar da ya yi akan gwamnan jihar Niger. Magana na gaskiya, in dai gwamnan jihar Niger ya yi abin da kyakkyawan manuwa a wurin fata, abin da ya yi daidai.
Na'am.
Saboda malaman nan domin Allah suna so su kawo wani abu wanda ba shi ya kamata su yaƙi da shi ba. Ina mamakin mai ilimi sai ya sa son zuciya a gaban shi. An yi maulidi kamar ina ganin Asabar ɗin can ta wuce, kamar Asabar ta wuce, kamar sati guda kenan.
Na'am.
Gaba ɗaya ahalin suna ɗin nan duk masallatan da suka je dukan waɗancan suke yi a wurin huɗu ba su cewa wani bai ba kawo matar ka ɗinki ba, amma maulidi ya zo yanzu kana zuwa kana matar ka ɗinki akan mambari, ai ba shi ne zaman lafiya ba. Me ya kamata ka yi kira ga mutane? Kaga wannan gwamna ya yi hange sosai da ya kamata ya yi. Ka bari wanda zai abin shi ya yi. In ka ce bai da lada, bayan zunubi ba baka samu komai ba.
Na'am.
Duk gaba ɗaya masallatan na ahalin suna huɗu da suka ɗauka kenan. Hakan shi ne daidai. Sai ga shi waɗancan su kuma masu maulidi sun hau sun je gidan rediyo su ma sun fara mai masa da rabi. To in dai ba ya aka da kyakkyawan manuwa, Allah ya saka mashi alkhairi, ya yi daidai ya taka masa nan burki. Kafin ka yi huɗu ba sai an tantance huɗu da za ka yi. Ni ina goyon bayan shi, ya kuma yi daidai. Allah kuma ya saka mashi alkhairi. Ina muku fata alkhairi, ban ji Allah tashi kula
To muna godiya Abubakar dan Hausa Kwantagora jihar Neja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya taimaki Abdul Fatah.
To wannan a birnin mutanen wannan Durumi, barka da shigowa.
Gaskiya ne, kana magana da Suleiman Adebayo wannan. Alhamdulillah, ni ma ina ɗauki wannan jarida wanda shi mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar yake ya saka ita wannan gwamnati akan irin halin da ta sa ƙasar nan da kuma al'ummar ƙasar nan. To a zahirin gaskiya duk abin da wannan an taliki ya faɗi gaskiya ne. In ka dubi harkar tattalin arziki, al'umma suna cikin bakin ciki na talauci, suna shan wahala. Sannan in ka dubi harkar tsaro, harkar tsaro ita ce babba mai muhimmanci. An yi watsi da harkar tsaro a ƙasar nan. An walakanta Najeriya irin yadda za ka ga ana tsalo da 'yan ta'adda ba su ba da makamansu, ka ga ɗan ta'adda yana yawo fiye da yadda sojoji suke yawo, suna zauna suna abin da suka ga dama da bindigogi masu tayar da hankali. Sannan gwamnatin nan har ta kaga baki tana magana ta samar da zaman lafiya a cikin ƙasar nan. Wannan kowa ya sani gwamnatin nan tana cika maka tokari domin ni al'ummar da ake wakilta wallahi ba ta ga wannan ba. Amma muna kira kan talakawan ƙasar nan, dan Allah dan Annabi su tare sai katin zaɓe, domin da shi ɗaya za mu yaƙa wannan bakin ciki da zalunci da aka yi mana a cikin ƙasar mu. Wannan shine gudunmawa ta, ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo Wani.
To mutanen Durumi, barka da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka sarki Dabai jihar Katsina, ka tafi kai tsaye kan gudumawar ka, lokaci ya tafi.
Masha Allah, ina ma babban bako barka da zuwa, Allah kuma da shi gida lafiya. To lalle ni a yau dai ban tare da babban bako. Wato kan babban bako Lalle manoma, gaskiya manoma dai a yanzu suna cikin halin kakanika yi.
Kun yi hannun riga.
Ba wai so ake wai a ce amfanin gona ya ta tsada bai ta tsada ba, amma menene duk lokacin da gwamnati ta so sai ta ce amfanin gona shi ya karye gaba ki shi, amma man fetur ta zo ta same shi a kuɗi da wuce naira 290 ba zuwa naira 300. Shi me ya sanya ita gwamnatin tarayya ba ta so ta riƙe kuɗin wannan man fetur ɗin shi? Domin shi wannan man fetur ɗin ai shine kullum uba cewa sa mutane a cikin tashin hankali da fitina da fatara a cikin ƙasa. Duk ne ba ku faɗi ma gwamnatin tarayya ta rage farashin wannan man fetur ɗin don shi tsohon mutane cikin kakanika yi. Amma a yau amfanin gonan nan mutum ya je ya sai taki naira 60,000, naira 80,000, ya zo ya kawo shinkafa shi kasuwa ana sai naira 20,000, ko buhun barkonon shi naira 25,000. Ina lalacewa wannan yankin? Ta ya za a zo a yi noma? Kuma ita gwamnatin nan bata taimaka da taki ba, ta ba mutane ko ƙwaya taki gwamnatin tarayya bata ba da ba, ba takin da ta ba da. Amma mutum ya zo ya sa kuɗin shi ya je ya yi noma cikin ƴan ta'adda, cikin ƴan bindiga je ya yi noma, amma amfanin gonar shi kuɗin rabin rabin kuɗin shi ba sa iya fitowa. To haka shine za a ce talaka shine zai manomi shine muke da ƙasa. Ya kamata duk abin da mutum zai yi tsaya yi adalci akan shi. In kai ba ka yin noman nan, ko muna yin noman nan, mun san zafin da muke ci a cikin noman, amma a cikin noman da ake yanzu ba mafita a ciki sai asara.
Allah ya kama da shugabanni na gari. Tashi lafiya da Abu Dhabi.
To muna godiya Dabe jihar Katsina. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
To barka dai da wannan lokaci, kai ne mai kira na ƙarshe.
To kuna magana da Sufiyanu Sama'ila daga Kaduna.
To menene gudunmawarka a cikin shirin a gurguje?
Fata a gurguje saboda yanayin lokaci, da farko dai muna ma babban bakon barka da zuwa, da ya lafiya Allah mai da shi gida lafiya.
Yana amsa a gurguje, kai ne kira na ƙarshe.
To zan yi magana akan kamar game da maganar na matasan mai da Dangote nan ne na magana ko.
Na'am.
To mu a ganin mu muna ganin Dangote kamar ya kawo mana sauƙi ne a matsayin mu na talaka a Najeriya. Muna ga a manufofin shi da Allah ya sa tafi a haka, to muna ganin za a samu kuɗin farashin mai. Sai kuma game da gwamnan Niger ɗin nan, tsakanin da Allah idan masu ba shawara ya taka ɗan ɗan game da wannan ƙudurin da ya ɗauka, domin tsakanin da Allah ne ma na tunanin akwai matsaloli a cikin nan gaba ya da shi ne.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske.
Saboda wannan lokaci, Allah ya tashe ku lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske. A comrade, kusan minti 1 ne ya rage mana, bari mu baka daƙiƙa 50 ko 30.
To abinda nake so na faɗa shine ɗan Hausa kila bai bi maganganun da nake faɗi ba. Abinda nake cewa shine idan abinda Bago ya yi shi ne daidai kan don Allah, Allah zai taimake shi. Amma matuƙar bai yi shi kan hanya ba, to yana tare da ƙalubale.
Kwarai da gaske.
Domin wayannan mutanen da dai ake ƙoƙarin a ce kaza a ce kaza, ai an daɗe ana rigimar maulidi da ɗan Izala da ɗan ɗariƙa.
Izala shi ɗariƙa.
Wannan kuma al'amari ne na Allah zai yi maganin kayansa.
Kwarai da gaske.
Ba maganan Bago bane dai, kaman abin da ɗan waye Kwantagora yake faɗi. Sai na ƙarshe, ina son kusan da cewar duk mutumin da ya ɗauki naira a dala na gugan dala har dala biliyan 21 kusan da biyu ya gina wani abu a ƙasa, kai ka san wannan mutumin ya nuna yana da kishi, kuma domin ɗabbaka wannan abin ya ɗau shekaru yana yi. Amma a rana ɗaya wasu mutane 'yan baki da kunu, marasa imani, marasa tausayi, marasa kunya, marasa sanin ya kamata, suna ƙoƙarin sai sun ga bayan mutumin nan. Wallahi Allah ba zai basu ba. Kuma ina san ka san da cewar in mutane mu talakawan Najeriya ba mu tashi muka ga abin da ake ba, to za mu waye gari mu wa'annan mutanen su yi mana tsakiyar da ba ruwa.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Amina, gare ki.
Masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan da ke zuwa muka tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kuma a daidai wannan lokaci za mu naɗe taburman shirin, sai kuma goben Allah ya kai mu, tare da ni Amina Adam.
Wani haka yake, masu kallon mu, anan zamu ji halin zamin shirin. Abin da ya samu kenan. Suna na Abdul Fatah sanan jagoranci shirin, sai kuma bakon namu a Comrade Hassan Sardauna mai shirin da fashin baki a kalamuran ne kullum iruwar da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe da ke fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.